Akwai wani gida da ake ce ma gidan Harisawa da gidan Malam Maina. Tsawon wannan dare ɗin da suka yi suna buɗe wuta har zuwa kamar misalin ƙarfe 7 zuwa 7:30 na safe, wa'innan gidaddaji da na ambata sun cika tam da gawawwakin shahidai da kuma casualties ɗin da daga wanda aka harbe shi a ƙafa sai wanda aka harbe shi a hannu, wani a kai, da dai wurare daban-daban. To, haka suka ci gaba da kisa na babu ji babu gani, suna yi suna kuma ƙara ƙaro ƙarfi, suna yi suna ƙara ƙaro ƙarfi. To, har zuwa lokacin da suka ci ƙarfin 'yan uwa, kusan in ce suka kusan ƙarar da kowa, sai mu tsiraru da muka yi saura, a waɗanda muka samu mafaka a wasu gidaje da suke maƙwabtaka da gidan malam ɗin, wasu kuma a cikin gidan malam ɗin ma. To, sun ci gaba da bi cikin gidaddaji suna fito da 'yan uwa, suna kashe su, suna kuma ƙonawa. Bayan duk wannan mun kasance a kame kenan, da suka same mu a wajen da muka yi mafaka, suka kama mu, suka fito da mu a ɗaɗɗaure, suka wuce da mu bariki. To, daga bariki kuma suka kwashe mu suka kawo mu Kaduna State CID. Daga State CID, bayan mun yi kaman kwana 5, suka kwashe mu kuma suka kai mu gidan yari.
To gaskiya dai alhamdulillah, duk da yanayi ne da babu daɗi a ce kana tare da mutum, komai ya zamana cewa sai da wani ne a kusa da shi zai iya yin wani abu. Duk da a farko gaskiya yanayin bai kai haka ba. Ana zuwa asibiti, ana zuwa asibiti, har ya kai matakin da sun ce yana ya sauko ma idon.
Abin da ya shafi larura na ido, kamar yadda na ambata, sun kai mu gidan yari. To, mun kwashi kuma tsawon lokaci haka ana zaune a wuri ɗaya. To, ana zaune haka kuma sai ga laruran ido ɗin, idon ya kama ciwo. Bayan ya ɗan kama ciwo ɗin, bayan ya fara ciwo, ya kama ciwon, sai kuma ga wani ciwon ido da ake ce ma Apollo shi ma, wanda kusan duk waɗanda suke tsare a gidan yari, ba ma iya mu kawai ba, sun yi fama da wannan Apollo ɗin. To, an ɗan ci gaba dai da magani. Akwai asibiti a cikin gidan yarin, akan ɗan je a duba mutane haka, a ba su magani dai haka dai, gashi ga kamar shi ne. To, haka aka yi ta dai fama har aka samu dama aka yi ta warkewa. To, sai ya zama kuma ni nawa ya tsananta, ya yi worse sosai. To, sakamakon tsananta da ya ne, sai aka nemi dama wajen authority ɗin gidan yarin. Da suka duba, suka ƙara dubawa, suka ga lallai condition ɗin idon fa ya yi worst, ya tsananta sosai. Suka ce lallai wannan abun ya fi ƙarfinsu a nan cikin gidan yarin kenan, sai dai a tafi zuwa asibitin waje. To, aka shishshirya dai. Bayan tsawon lokaci shi ma na an samu long abin nan, ya zama sun ba da wannan daman, aka tafi eye center aka duba. Da aka duba suka ce lallai idon ya sama glaucoma. To, suka dudduba dai, suka yi abin da za su yi, suka ba da magani. Na dawo gidan, aka maido da ni gidan yarin, ina amfani da wannan magani ɗin. Sukan sa lokaci bayan lokaci ana komawa, bayan lokaci a koma, bayan lokaci a koma. To, har abin da ya zama ganin dai, yanayin ganin ya zama abin da ya zama. Wasu abubuwan da dama dai sai an taimaka min da shi hakan nan, ba komai nake iya yi ba. Duk da na'am muna tare da 'yan uwa, to lallai na samu taimako sosai daga 'yan uwan da nake tare da su a ɗaki. Da idan za mu fita ne haka visit, an kira ni visit, za a raka ni haka, in zan dawo haka, in za mu tafi kotu, Akwai masu kula da ni. Duk idan mun je hawa mota, sauka mota, hakan nan da sauransu.
To sai ya zamana cewa dai a hakan dai kuma sai ya zamana cewa ba a yi aikin ba, duk da ana zuwa asibitin ana ansan magani, amma ba wani ci gaba da ake samu dangane da idon. Da da glass yakan yi amfani da shi, ya zamana cewa an kai matakin da glass ɗin ma gaba ɗaya ya daina wani amfani. Ya zama dai hakan nan dai yake rayuwan shi. Sai baya iya rayuwa dai shi shi kaɗai, dole sai da wani a kusa da shi wanda zai zamana cewa ya taimaka mishi. To wannan shine abin da yake ɗan taɓa ni, nake jin babu daɗi.
Tun daga abin ya tsananta, ga kuma ga yanayin da ake ciki na tsarewa, gara a nema beli ɗin a je gida a zauna a ci gaba da zuwa asibitin dai har Allah ya kawo waraka. To hakan aka yi, aka shigar da neman beli. Allah cikin ikonsa ya zama an samu, aka fita aka tafi gida, ya zama an ci gaba da treatment ɗin a gida. To har zuwa yanzu dai maganan nan da nake, lallai muna cikin wannan yanayi ɗin na laruran ido ɗin.
Gaskiya ina jin haka a matsayin kamar ina jin kaina kamar wata ni ta daban ce, sakamakon irin waɗannan jarabawoyin da suke samu na akai-akai, wanda wani zaka ga kawai yana rayuwan shi ne, shi bai san wani ɓacin rai ko ƙunci ko wani abu mai kama da haka ba, kawai sai jin daɗi. To kuma dama rayuwan gaba ɗaya haka take, an ce Allah yana jarabtan wanda yake so ne. To ina ganin gaskiya hakan a matsayin wani abu ne na daban da Allah ya keɓe ni da shi.
Jarabawan da ya faru da ni, ban ma sa shi a zuciya ko ban sawa a rai, irin na ci gaba dai da sabgogin rayuwa na normal haka nan da sauransu. Gaskiya alhamdulillahi, dan har wasu suna mamaki irin a yanayin da kake ciki na rashin gani kaza kaza da sauransu, kake iya yin wasu abubuwa, kake fita ko ka kai kaza ka ire-iren wannan. To akwai waɗanda sukan gaya min haka da sauransu, in ce a to ai yanayin da ka tsinci kanka kakan yi rayuwa daidai da ainihin abu nan, kuma ba za ka sa abu a rai, ba za ka sa abu a ranka ya dame ka ba da sauransu. Dakan dai irin wannan ainihin abun nan ɗin. To lallai kusan dai zan iya cewa ba na jin wani tashin hankali, ko in na tuna ban jin tashin hankali na ko na rasa ido, ban iya yin wasu abubuwan kaza kaza da sauransu lallai. Saboda da na ji wannan ma a raina, da na ji ko damuwan, zan shiga yanayi na damuwan, to nakan yi ƙoƙari in kauda ainihin wannan damuwa ɗin, in tuna masa'ib ɗin da su malam suke ciki.
Na riga na saba, dama nakan ajiye mishi komai a inda na san da ya nema, tunda a hakan yana iya bakin ƙoƙarin yin wasu abubuwan da kanshi, kaman abubuwan da suka shafi cikin ɗaki haka. To idan ya kira ni ya ce ina abu kaza, ina kika ajiye shi, yana nan a inda na ajiye, inda nake ajiye maka. To idan ya ce ai bai gani ɗin nan ba, zo ki ɗauko min, to sai na ɗan ji irin ba daɗi ɗin nan. Musamman idan ko aiki nake yi ko wani abu mai kama da haka, sai na ji irin ba daɗi, in ji irin inda yana gani ɗin nan ba zai katse min aiki na ba, ya zamana cewa na bar shi na zo na ɗauko wannan abun na bashi.
To har zuwa lokacin da suka ce sai an yi ma idon aiki, idon hagu kenan, tunda sun ce shi condition ɗin idon hagun ya fi yin worst, ya fi taɓuwa sosai akan idon dama. Idan kuma ba su yi mai aiki ba, sun tare cin da idon yake yi, zai zama shi ma ya samu matsala sosai kamar yadda idon dama ɗin ya samu matsala. To hakan ya sa suka yi aiki. Bayan sun yi aiki, na dawo gida, na ci gaba da shan magunguna. Idan lokacin da suka sa na a koma yayi, za a koma. To tsawon lokaci dai muna wannan, still dai ban san ya abun ya zama ba, aikin ya samu tangarɗa ne, kaman zai fi kama da ya an samu tangarɗan aikin ne lallai. Dan abun kuma bayan an yi aikin kuma dai still idon bai daina ciwo ba, matsanancin ciwo sosai da yana zubar da ruwa haka da zafi zafi, raɗaɗin gaske sosai, don nakan ji kaman Ana zuba min yaji haka a idon. To haka dai muka ci gaba da komawa dai ana ta wannan ƙoƙari ɗin har zuwa lokacin da akwai wani ɗan uwa da muka zauna a gidan yari tare da shi, yana Iran a zaune. To ya samu labari akan yanayin dai condition ɗin idon, har ya fara mana ƙoƙari akan abin da ya shafi neman asibiti a nan Iran ɗin. Aka tura masa da medical report, ya gani, ya yi ta mana ƙoƙari, iya bakin ƙoƙari sosai, ya ƙoƙari, alhamdulillahi, ya canza medical report ɗin zuwa yaren Farsi, ya gabatar a asibiti, suka amsa, suka ga condition ɗin idon, suka aminta cewa lallai za su iya yi mun aiki insha Allah. To zuwa nan bayan nan haka har ya zama dai an yi passport, da yanzu ina da passport ina yanzu haka in je an yi passport har visa, duk shi ya mana wannan ƙoƙari ɗin. Aka yi visa, aka fara shirye-shirye akan tafiya. To sai ya zama estimate ɗin kuɗi na tafiya ɗin ya zo. To da estimate ɗin kuɗi ya zo, da abin da ya shafi ticket da kuɗin da za a riƙe a tafi da shi can asibiti ɗin, aikin asibiti da abin da mutum zai ci har zuwa lokacin da mutum zai dawo. To a nan ne ya zama sakamakon jin wannan kuɗi ɗin ya zama al'amarin ya zama babu wa'innan kuɗaɗe ɗin a ƙasa, gaskiyan magana. Tun da dama ɓangaren gida ne ake ta gabatar da wa'innan ƙoƙari ɗin. To ya zama sai dai sai kuma al'amarin da ya zama tun da ba wannan kuɗin, sai wannan al'amarin ya zama ya rushe, har visa ɗin ta expire na tafiya ɗin, tunda ba wannan kuɗi ɗin.
Gaskiya tunda har yanzu dai babu wani yunƙuri da muke ganin shi a zahiri wanda aka yi. Su dai gida sun iya bakin ƙoƙarin su ya zamana cewa abin ya ci tura. Ana ƙoƙarin dai a samar ne, amma ba wai an samar da shi.
Lallai karatun ya tsaya, ana ta treatment ɗin idon da kuma ƙoƙarin nan na a ga an samu an je ko ƙara aikin idon za a yi ko dai da wani abu ƙila da zai zama an iya yi kafin idon, wani abu da za a iya yi ya zama aƙalla a ɗan samu yanayin gani ɗin da zai zama ya ba da dama an ci gaba da wasu abubuwa ɗin misali. To lallai dai abin da ya shafi karatu ɗin dai ya tsaya, kuma ɓangaren gida kuma ina tare da iyaye ne kuma da ƴan uwa, alhamdulillahi dai taimako dai ta ɓangarori daban-daban. Wannan alhamdulillahi lallai ba wani damuwa a kai lallai insha Allah.